إن تكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله.
Na'am.
والله مع الصابرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alana yanzu ne ku ahlu Badar, sahabban manzo, affafa Allah Tabaraka wa ta'ala haffafa Allahu ankum, ya sauƙaƙa wato ainihin a gare ku abubuwan da aka faɗa da kuma irin ƙoƙarin da kuka yi kuka samu wato ainihin nasara akan kafirai, kuma kuka bi ƙa'idojin duk da ya kamata da abubuwa na ainihin yadda Allah ya tsara. To a yanzu ko Ubangiji Allah ya sauƙaƙa ya hafafa a gare ku. Sannan Allah ya yi sani a haƙiƙa a cikinku akwai raunana waɗanda suke masu rauni, saboda haka ya tsara muku kuma ya ƙarfafe ku kuma ya ba ku nasara, duk da sun fi ku yawa, sun fi ku ƙarfi, kuma ga raunanan da Allah ya sani kuna da rauna, amma Allah ya taimake ku ya ba ku nasara. Fa in yakum minkum mi'atun sabiratun, idan a cikin ku daga gare ku akwai mutum 100 mayaka jama'u masu haƙuri da suka haƙura suka tsaya suka fuskanci maƙiya suka tabbata ba su gudu ba, to in dai sun haka ya galibu mi'atai ne, za ka ga sun rinjayi wato 200 daga cikinsu sun yi nasara a kansu. Wa in yakun minkum alf, idan da 1000 kuma wato daga gare ku suka yi haƙuri suka tsaya suka tabbata ba su gudu ba, yaglibu alfain bi iznillah, da aka suna masu samun rinjaye da rinjaya da kuma nasara akan wato 2000 na daga cikin kafirai. Wannan kuma nasara da wannan samun rinjaye bi iznillahi, da ainihin izini ne na Allah da taimakonsa da i gare ka ya Rasulullahi da sahabbanka. Wallahu, Ubangiji Allah, ma'asabiri na yana tare da masu haƙuri.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم.
Wannan aya kuma ta sauka ne a bisa sababin karɓar wato ainihin wato fansa da suka yi na ribatattu na ahalin Badar. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala wato ainihin ya ce ma kana lahu, Ubangiji ma kana linabiyin, bai kamata ba ga annabi sallallahu alaihi wasallama an takuna wato an takuna lahu usra, wato ta zama to karɓar fansa ko kuma ribatattu da ta kasance a tare da shi, hatta ya hina fil ardi, har sai wato ya kai matuƙa cikin yaƙin kafirai a ban ƙasa. Sai an yi yaƙi an gumurzu an buga, sannan za a samu waɗanda suke ainihin yan fansan yaƙi, ma'ana aka sami sannan za a karɓi fansa. Da aka tara su waɗanda suke mutanen Makka a lokacin Sayyidina Abbasu ma bai musulunta ba, har shi ma sai da aka karɓi fansarsa, aka yayyanka wa kowa ya kawo, kowa ya kawo. Duk waɗanda aka yanka fansa su kawo ukiya guda 20, kowa ukiya 20. Amma Sayyidina Abbasu shi da aka zo kansa sai aka ce a tasa ba za a karɓi 20 ba, sai dai a karɓi wato ainihin 40. Wani ƙaulun ma aka ce tasa 80 aka karɓa, saboda shi yana daga cikin makusanta ne kuma cikin wato ainihin Banu Hashimu ne. Haka nan aka karɓi ta Aƙilu ɗan Abi Ɗalibi, shi ma aka karɓi kuma ta ɗan wato ainihin Naufalu ɗan Harisu. Kowannen su sai da suka bayar da 80 80, amma sauran dukkanin waɗanda aka karɓa daga wajensu waɗannan 20 20 ne, amma waɗannan saboda kusancin su to su aka karɓi wato 40 80 40 80 okiya na jakar kuɗi. Wannan shine fansar da kowanne da aka ribace su. To wannan karɓar fansar da aka yi a bisa shawara daga cikin sahabbai shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba haka ba, ya aka yi haka, ya za ku karɓi kuɗi da fansa? To Allah ne yake so ya bayyana da wani abu na hikimarsa Da kuma bayyanar da wani girma na muminai da kuma shugabanmu Annabi Muhammad. Shine Allah ya ce turiduna, ya ku muminai da kuka karɓi wannan fansa daga wajen waɗannan mutane, kuna nufin arza a duniya, wato ainihin wato ɗan abun amfanin duniya shine za ku riƙi wannan fansa. To wallahu yuridul akhirata, shi ko Allah yana nufin ku da samun lahira, shine samun yardar lahira, yardarsa da kuma samun ainihin lada mai girma a wajensa. Don haka ba karɓar fansa ya so Allah ku yi ba. To amma tun da haka kuka yi, sai ga abin da Allah kuma ya ce. To shine wannan fansa ta dawo ta warware, aka mayarwa da kowa nasa, kuma aka sake sauraron hukunci daga Allah. Wallahu, Ubangiji Allah, azizun, mabuwayi ne a cikin wato lamarinsa, hakimu, mai kuma hikima ne cikin dukkanin abin da ya hukunta.
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم فيه عذاب عظيم.
Allah ya ce ba dan wato ainihin abin hukunci ya tabbata daga Ubangiji ba, shine Allah ya hukunta, Allah ne ya tsara haka ya hukunta. Saboda haka sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zartar da abu. Menene shi kuɗin fansa da ganima? Allah ya rubuta ya tabbatar da su, ma'ana sun zama halali. Shine kitabun, abinda Allah ya tabbatar ya halatta. Ba dan Allah ya halatta muku dama cin kuɗin fansa ɗin nan ba da ganima, to da lallai lamassakum fi ma akhastum, da a cikin sababin abin da kuka karɓa na fansa waɗannan mutane, la masakun, wallahi da azabun azimu, azaba mai girma da ya taba ku, da ya shafe ku wannan. To ka gani wannan kuma wato ainihin lokacin da aka tsaya aka tattauna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shawarci sahabbai ya za a yi da waɗannan mutane. Kowa ya kawo tasa shawara. Sai na Umaru da ya tashi ya ce, ya Rasulullahi, ba magana fansa, waɗannan duk a karkashe su kawai, a karkashe su kawai. Shine sai na Abubakar kuma ya ce, a ya Rasulullahi, kar a kashe su, gara gara a karɓi fansarsu, in ya so a yafe musu. Shine ma manzo Allah lokacin yake cewa wato misalin Umaru misalin Nuhu ne, kawai a gama da su. Innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Manzo Allah dai ya ta kawo misali, yace misalin ko sayyidina Abubakar wato misalin Annabi Isa ne. Wato shi Annabi Isa ya ce innahum ibadaka ko in tu'azzibhum fa innahum ibadaka
In tu'azzibhum in taghfir
wa in taghfir lahum fa innaka anta. To kaga wannan sai kowa sai tajalli da kuma wato ainihin darar matsayi na kowanne a cikin su sai ya bayyana. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa kowa ya ba da shawara kuma a bisa irin hadararsa. Dama sai na Umaru ba wasa ne, babu afuwa in dai a magana ɗaukaka addini da tsanani a addini. Ashaddukum fi dinillahi ne maza Allah ya ce Umaru shi mafi tsanani ne a cikin lamarin addini, baya saurarawa.
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Mu ce ba dan dai ya riga ba.
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Rahim. Allah ya ce wato fakulu, ku ci min maganin tum daga abin da kuka samu gani masa na daga yaƙi, kaga da kuma fansa ɗin, shikenan an halatta ba komai, ku je ku ci kuma Allah ya halatta muku. To shine kitabun ɗin nan yace halala, halali ne, ɗayiban, wanda yake tsarkakakka, tsarkakakke. Wata ƙullaha, ku ji tsoron Allah ya ku bayi muminai. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah, gafuru, mai gafara ne gare ku a bisa abin da kuka aikata, ba komai an gafarta, rahimun, kuma mai jin kai ne da ku.
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Ita kuma wannan aya ta sauka ne a lokacin da bayan Sayyidina Abbas amman annabi ya musulunta, aka ba da manzon Allah labari da musuluncinsa. Shine Abbas ɗin da kansa yake cewa sai na zo na tambayi manzon Allah akan wato ukiya 20 da take hannuna ta lokacin fansa.
صلى الله عليه وسلم.
Saboda haka da ya dawo min da ita, shine na zo gaban manzon Allah ina neman a yi min hisabi da ma'ana hukunci akan wannan, ya za a yi. Kaji imani, abin da ya shige sai ya dawo yana neman a warware, yana da damuwa wannan kuɗin fansar da aka karɓa da kuma ragin da aka yi masa. To shine ya zo wa manzon Allah. To saboda tsananin imani shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi mai girman daraja, ƙul ka faɗa liman fi aidikum, ga wannan da suke cikin hannayenku na daga min al'asara, na daga wato ainihin ribatattun yaƙi, faɗi gare su ainihin ka ce in ya alamullah, haƙiƙa in Ubangiji Allah ya yi sani, Allah haƙiƙa Ubangiji Allah yana mai sanin abin da yake cikin zukatanku, ko kuma haƙiƙa Allah yana sanin alkhairan alkhairi da yake cikin zukatanku na yi abin dan Allah da imani da abin da Allah ya zo da shi wato ainihin a hannun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi ka gaya musu cewa Allah ya san abin da yake cikin zuciyoyinku na daga alheri.
صلى الله عليه وسلم.
Kaga Abbasin kenan, abin da yake cikin zuciyarsa na imani da alheri, da har ya zo bayan ya musulunta ya tayar da zancen wannan kuɗin ukiyan nan, ina neman dai lalle shi a ainihin karɓi nasan da sauransu. Shine ya ce ka gaya musu, ka gaya musu abin da yake cikin zuciyarsu na alkhairi irin su Abbasu ɗin nan, to Allah fa yana sani. Sannan Allah tabaraka mimma ukhidha minkum, zai ba ku abu mafi alkhairi wanda ya fi abin da aka riƙa daga gare ku na daga wannan fansan nan, babu komai. Wa yaghfir lakum, kuma yana mai gafartawa gare ku na zanubanku, duk abin da kuka aikata ya yafe. Abin kuma da aka karɓa na fansa naku, shi kuma Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba ku sama da wannan. Ba komai, ba sai ka kuma ta da wannan magana ba. Wallahu, Ubangiji Allah gafurun mai gafara ne ga wanda ya so daga cikin bayinsa ko gare su bayin Allah, rahimu kuma mai jin kai ne gare su.
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم.
Idan kuma waɗanda aka karɓi wato aka karɓi fansa kuɗaɗe a wajensu, waɗanda su ba su musulunta ba, suka zo suna ta wato ainihin shishigo maka, to shikenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ce in suna nufin su waɗannan ribatattun yaƙin suna nufin wato su ainihin ha'ince ka da bayyanar da magana mai daɗi cewa ai kaza kaza kaza, to ba komai, kar ka damu, ƙyale su su ta ha'incin da za su yi gare ka. Faqad khanullaha min qabl, haƙiƙa ai sun ha'inci Allah tun gabanin ma a zo yaƙin Badar, suka yi ta kafirci, suna ta aikata shirka da abin da suka ga dama. Wannan ha'inci ne ga Allah. To idan sun zo sun ce suna yi maka wasu maganganu masu daɗi domin a dawo musu da kuɗaɗen da aka karɓa na fansa, saboda an ce an janye an afuwa, to Allah ya halatta musu kuɗaɗen su ci na fansar. To za su zo su ne maka daɗin baki, suna neman yi maka ha'inci, kar ka damu, sun wa Allah ha'inci ma gabanin ma Badar. Fa amkana minhum, sai Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin tabbatar da bayyanar da abin da ainihin suka aikata na ha'incin, ya tona musu, ya bayyanar da su abin da suka aikata na ha'inci, Ubangiji Allah kuma ya bayyanar da shi.
Babba ne ko ƙanƙani ne, duka Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya bayyana da wannan na ha'incin da yaudarar da suka yi. To kai ma an sun maka, kar ka damu, Allah zai bayyana, zai tona musu asiri. Wallahu, Ubangiji Allah, alimu, masani ne da halittarsa duka, hakimu kuma mai hikima ne cikin aikinsa.
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله، وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض، والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا، وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق، والله بما تعملون بصير.
Wannan aya ta tare wato ainihin yabo da girmamawa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi wa sahabbansa, sahabban Annabi Muhammadu wato muhajirina da kuma al'ansar, wanda suka raka Annabi, suka fita tare da shi, suka bi shi daga Makka har zuwa Madina.
sallallahu alaihi wasallam,
Sannan da kuma yabo ga waɗanda suka tare shi a Madina, suka taimaka masa, suka girmama shi, kamar yadda Allah dama ya faɗa haka: allazina ukhriju min diyarihim ko wa amwaluhum yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce ulaika humus sadiqun. To waɗannan bayin su ne Allah yake kuma magana a kansu, yake cewa innal ladzina amanu, haƙiƙa waɗannan da suka yi imani da Allah da manzansa, wa hajaru, suka yi hijira kuma suka bi annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama Madina, wa jahadu, kuma suka yi yaƙi da aka yi izinin yaƙi, duk yaƙoƙin da aka yi gabanin fatawa Makkata duka da su aka yi. Kuma bayan haka ma aka ci gaba da yaƙoƙi, duk inda annabi ya tura ko ya je, da su aka je. Suka yi yaƙi bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da kawukansu, fi sabilillah, cikin ɗaukaka addinin Allah. Su ne wato sahabban Annabi mutan Maka, muhajiru na kenan. Wallazina awaw, da kuma waɗannan da suka taro manzon Allah, suka kirawo shi, suka zo da shi cikinsu, su ne mutanen Madina. Da suka taro shi kuma, wa nasaru, suka kuma yi taimako gare shi da addininsa Musulunci, su ne mutanen Madina, su ne al'ansar. Ula'ika, waɗancanan ka bibiyan muhajiruna da ansar ɗinnan, ba'dhum awliya ba'd, shashin su masoyan shashi ne, suna son juna, suna taimakon juna, har dan tsananin soyayya suna gado a junansu. Ayar gado ba ta zo ba. Mutumin Maka da ya biyo manzon Allah sahabi, sai ya zo ya sauka, a sauke shi gidan wani sahabin na Madina, har in ɗaya ya mutu ɗayan ya gaji abin da ya bari, saboda tsananin tsabar soyayya da alaƙa mai kyau, suna gadon juna. Wannan lokacin ba a saukar da aya ta gado ba. Wallazina amanu, su to su ne waɗannan, su ne waɗannan Allah Tabaraka wa Ta'ala yake jinjinawa kuma yake yaba musu. Wallazina amanu, da waɗannan da suka yi imani kuma suna Maka, walam yuhajiru, waɗanda suka yi imani da Allah amma suka kasa yau hijira su to su biyo manzo Allah, malakum min wilayatihim min shay, babu gare ku daga wato ainihin jibincin su irin wancan na komai babu. Yadda kuke da waɗannan da suka zo muhajiri na suka zo suka same ku, kuke dan tsananin soyayya har kuke gadon juna da junan nan. To waɗancan da ba su biyo annabi ba suka zauna a Maka suka yi zaman su ga kuma imani, to babu irin wannan hulɗa da wannan mu'amala taku a wajensu, babu ita. Ma'ana ba za ku gado ba, Ko kuma ku tsananin soyayya irin yadda kuke yi da wannan. Allah ya ce babu wannan, babu komai daga cikin ku. Ko kuma a ce an samu ganima ko dukiya ta fansa da aka rarraba wa sahabbai muhajiruna wal ansar, to su na Makka kar a kai musu komai don ba su yo hijirar ba. In sun yo hijira suka zo, sannan za su samu abin da waɗannan suke samu. Shine Allah ce hatta yuhajiru, har sai sun yo hijira. To in suka zo suka yo hijira, to shikenan sai su ma su zama kamar waɗannan, sun zama ɗaya da ku. Dama soyayya tana nan, sai a yi mu'amala, a yi soyayya. In wani ya mutu, wani ya gaji kayan wannan, in wani ya mutu, wani ya gaji gidan wannan. In dai sun taho sun yi hijira kamar yadda yan uwansu suka yi, to su ma sun samu haka. Kaga wannan magana ce take nuna gadon juna ake yi ba tare da alaƙa ta jini ba. Mutumin Makka ya zo Madina, ya sauka gidan ainihin ɗan uwansa na musulunci da izinin manzon Allah. Amma takan kai mai mata biyu ko mai mata uku ya saki ɗaya ta idda, ya ba wa baƙon nan da ya zo daga Makka don bai da mata, ya ba shi ɗaki kuma su zauna gidansu ɗaya. Idan ya mutu sai ya gaje shi, in ɗayan ne ya mutu sai ya gaje shi. Haka aka yi ta yi har sai da aya ta sauka. Wannan hukunci kuma an share shi da aya da take ƙarshen wannan sura. Aya a cikin ƙarshen wannan sura, ai ayar da ta zo a ƙarshen wannan sura, wato ta share wa ulul arhami da Allah ta wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin. Kaga ita ce fi kitabillah, inna Allah kana bi kulli shay'in alim. To wannan ayar ita ce ta sha wannan ayar ta ƙarshen wannan sura, wa ulul arhami aula ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillahi. Allah tabaraka wa ta'ala ce inna Allah bi kulli shay'in alim, ya san komai. Karka ce an ci gadon juna, wani abu aka gano Allah ya canja. A ya san komai, Allah haka ya shirya hakan, kuma da ya gama shirya hakan mudda ta ƙare sai Allah ya yanke hakan. To da wannan aya da za mu karanta ta ƙarshen wannan sura ta zo ta sauka, kuma sai Allah ya dakatar da wanda zai gaji wani sai ɗan uwansa na jini. Amma duk inda kuka kai da alaƙa a cikin addinin musulunci, in ba ɗan uwantaka ta jini babu gado. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da haka. To ba wani ɗan uwa da zai shigo gida ya yi gado, ya'ya maza da mata in suna nan, ko kuma maza zalla, ko namiji ko ɗaya ne tal, sai ya gaje gidan babansa da komai, ba wani ɗan uwan ubansa da zai shigo. In sun haɗu maza da mata kuma sai a raba musu lizzakari mislu hazulun saye ne, haka za a yi, babu wanda zai shigo. Shi sa Allah ya ce ulul arham, wato ainihin aula ba'ruhum aula bi ba'd fi kitabillahi, a cikin wato ainihin littafin Allah, abin da ya hukunta tun alauhul mahfuz, innahu, wato abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya hukunta, haka kuma Allah ya zo da annabi shi a cikin Alkur'ani. Hakika Allah, inna Allah, Ubangiji Allah, alimun, masani ne, bi kulli shay'in, da dukkanin komai. Yana daga cikin sa hukuncin nan na gado.
سورة التوبة مدنية وهي 130 آية. ولذكر الله أكبر. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
Wannan sura ta Tauba wato sura ce mai muhimmanci, mai daraja. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa Alƙur'ani ya sauka a gare ni aya aya. Duk wata sura da take komai yawanta, annabi ya ce aya aya ta zo mun. Amma suratul Taubati da suratul Ikhlasi, manzo Allah ya ce su gaba ɗaya suka zo mun ba aya aya ba. Sun zo gare ni ne sun sauka su biyun, kowace ta sauka kuma kowace da mala'iku da sahu sahun mala'iku 70,000.
Suka rako su. Ba wai ƙwayan mala'iku ɗaya biyu ba, a'a, sahu na mala'iku 70,000 ne suka rako surar Tauba wajen manzon Allah.
Subhanallah.
Sahu na mala'iku 70,000 ne suka rako suratul Ikhlasi zuwa wajen manzon Allah, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa. Wannan sura ayata wato ainihin guda 129 ce, aya 129, kuma tana da sunaye daban-daban. Ana ce mata Suratul Bara'a, ana ce mata Suratul Tauba, sannan ana ce mata Suratul Fadiha, ana ce mata Suratul Muba'thara, ana ce mata Suratul Sharida, ana ce mata Suratul Munba'athira, ana ce mata Suratul Azabi. Da sunayenta ne. Kaga yawan suna kuma yana shiryatarwa ne zuwa girman abun. Shi sa sunayen nan da suka gangaro nata cewa ita ce sura kaza, ita ce sura kaza, ita ce sura kaza, yana nunawa ne zuwa cewa wannan sura ce mai zaman kanta. Wurudu kasrata asma'iha yadullu ala annaha suratun mustaqillatun. Sura ce mai zaman kanta, ba wata sura bace da take da alaƙa da surar da ta gabace ta, kamar yadda wasu masu tafsiri suke cewa ai surar wato ainihin Tauba tana da alaƙa da surar Anfal da aka gama. Har ma wasu suna ganin kawai shi sa ma ta zo babu bismillah. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya ce suratu Bara'a, kamar yadda muka ji a hadisin cewa nazala alayya alqur'anu ɗin nan ko ayatan ayatan, in ji manzo Allah ya ce illa suratu Bara'ati wa suratu Qul Huwallahu Ahad, a wata ruwayar wa suratul Ikhlasi. To Annabi ya ce suratu Bara'a, a wani hadisin kuma manzo Allah ya ce mata suratu Tauba. To tunda Annabi ya ambace ta sura, ka san to mai zaman kanta ce.
Na'am.
Kuma cewa sunayen nan da ta tare ya yi nuni zuwa mai zaman kanta ne. Don haka zance mafi inganci, mafi rinjaye a wajen malaman Ƙur'ani da malaman tafsiri shine sura ce mai zaman kanta. Amma abin da ya kawo magana haka shine rashin bismillah da ba ta da shi. Kowace sura tana da bismillah. To in an tambaye ka menene dalili da ita surar Bara'a ba ta da bismillah, to akwai dalilai daban-daban daban-daban da yawa. An ce ita sura ce ta azaba, don haka babu bismillah a cikinta domin azaba ce zalla. In ka ji wani abu ma sai dai gifce. Dalili na farko kenan, cewa ita sura ce ta sauka wato bayan musulunci ya samu girmamuwa, ya ɗaukaka, an gamsu da bismillah. Ita ta zo daga baya ne, domin ya inganta ma a zance mafi rinjaye cewa surar Tauba ita ce ƙarshen surar da aka saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Alƙur'ani. Saboda haka ta zo bayan komai ya cika, an samu duka abin da ake nema. Saboda haka hikimar ta zo babu bismillah kenan. Wannan shine dalili na ɗaya akan cewar ba a samar da bismillah a ciki ba. Abu na biyu kuma, an tambayi Sayyidina Usman cewa me isa surar Tauba ta zamanto ba ta da bismillah, ka san shine ahalin Ƙur'ani. Sai ya ce ai ita surar Tauba mai tsawo ce ba ce, sai ya ce ai tana alaƙa ne, tana haɗe ne da suratul Anfali. Tun daga nan sahabbai aka fara samun wato ainihin ikhtilafi. Shi abin da sai na Usmani ya ɗauka kenan, tana haɗe da suratul Anfali ne, shi sa bismillah suratul Anfali ita ce ta isan mata. Wannan dalili shine na biyu. Amma dalili akan cewa babu bismillah, ita ta sauka ne a cikin akwai warwarewa ta alkawari da aka kulla da mushrikai suka warware, suka ɓata abin da aka kulla. Shi kuma to wannan warware alkawarin nan Shi ya janyo kawai abin ya zo ya ta zo a fujatan babu bismillah, domin abin da ya zamanto mai sabawa ne ga dokar Allah da suka yi, Allah kuma ya warwarar. Koko dalili na huɗu mai isa ta zo ba bismillah, wato a cikinta akwai kuɓuta, shine yin bara'a da abin da Allah da manzansa suka yi bara'a daga barin mushrikai da barin abin da suka aikata. Saboda haka sai ta zo kawai a fuji'atan babu bismillah, domin kawai ma za ka gama da kalmar kuɓutar Allah ya fara, bara'atun minallahi wa rasulihi. To wannan shine ya janyo dalili na huɗu ta zamanto babu wato ainihin bismillah a tare da ainihin. Na biyar kuma shine wato a al'ada ta Larabawa a zamanin jahiliya, idan ya zamanto akwai alkawari tsakanin wannan kabila da wannan kabila, ko tsakanin wannan mutane da wannan mutane, aka yi nufin za a warware wannan alkawarin, wannan zai ce ba ruwana na kwance, wannan ma ya ce ba ruwana, ko kuma wannan ya ce ni ban kwance ba. To idan za a rubuta wannan, a al'ada ta Larabawa ba a yin bismillah a ciki, don abin da aka kulla za a warware, za a rarrabu. To wannan shi sa bata zo da bismillah ba a wannan dalili. Amma a dalili kuma wato ainihin na ƙarshe, cewa ita suran nan ta zo babu bismillah ne domin kawai idan za a zo wato ainihin a yi abin da ya ƙullu, za a tsinke shi ba tare da jin daɗin wani ɓangare da wani ɓangare ba, kawai yinsa za a yi ba tare da sai an zo. Na shida kenan. Na bakwai kuma na ƙarshe shine zancen rahama ta Allah tabaraka wa ta'ala. In dai kaji an ce bismillahi arrahmanur rahim, to magana ce akwai maganar rahama. To cewar wannan sura ta zo da farkon lamarin da za ka ji cikin maganar azaba, to maganar azaban nan shine isa wato Allah tabaraka wa ta'ala ya farar da ita ba tare da wato ainihin bismillah ba. Ala ayi halin, dalilai dai akan zuwan wannan sura ba tare da bismillah ba suna da yawa, sai dai Allah shi ya bar wa kansa sani. Malamai dai sun yi iya ƙoƙari na bayyanar da abin da suke ganin shine dalili. Wasu dalilan an same su masu madangata mai ƙarfi daga hadisai, wasu kuma daga cikin ara'u ne na manya-manyan bayan Allah suka fitar, suke ganin wannan shine dalilin zuwan wannan sura ba tare da bismillah ba. Amma sura ce mai zaman kanta, sura ce wacce kawai Allah kuma, amma dalili ma mun ƙara na ƙarshe za mu iya ganin kawai Allah tabaraka ta'ala shi yana da damar yi abin da ya so. Ko surorin da aka sa wa bismillah, ai shi ya sa musu ya ba su, ba dole ba ne, zai iya zuwa da kowace sura ba bismillah. Wannan kuma damarsa ce, shi ya san abin da yake nufi. Wallahu dai a'lamu wa ahkam. Sannan kuma fa'ida da ya kamata mu raɗa saboda samun ainihin alkhairin rayuwa, ita akwai luɗufin Allah a cikinta a wajen istimali na neman tawajjuhi ga Allah tabaraka wa ta'ala. Suran nan tana da aya 129. In muka kalli aya 129, ya ɗauki adadin harufa na wato ya laɗifu. Saboda haka duk mai neman luɗufi wajen Allah, ya samu arziki ba mai yankewa ba, ya samu nutsuwa, ya samu tsaruwa jalaban wa dafa'an, in dai mutum ya ɗauki wannan kaifiya ta wannan surar, yana mai masji, yana mai cakuɗanta ta da laɗifu da salati ga Annabi, to zai samu abin da yake so, kuma Allah zai masa buɗi. Kai ya inganta ma da mutum zai ɗauki wannan ainihin a bisa kaifiyata na wuturan nan, mutum zai ɗauki surar nan ya haɗa ta da laɗifu ya yi, to Allah zai arzuta shi, ba ma shi ba, har ɗansa da jikokinsa Allah zai arzuta su, ba dai su ce wai ba. Shine mutum ya ɗauko wato ainihin surar ya karanta ta, kafin ya karanta sai ya karanta ya laɗifu 129, sannan ya salati ga manzon Allah gwargwadon yadda zai iya, gwargwadon ikonsa.
Ni dai nakan ce idan na yi laɗifu 129 sai in wa Annabi Salatul Fati 129. Shi ma ya yi. Kaga kai wa ka kira Allah sau 129 adadin ayoyin, sannan kai wa shugaba salati da kiransa shi ma adadin ayoyin 129, sannan sai a karanta sura. In aka gama, kana gama karanta sura sai ka cika surar da abin da ka fara da shi. Ya laɗifu 129, salati ga Annabi kuma gwargwadon yadda za ka iya. Ni dai na faɗi irin yadda nakan ce a yi ɗin ne. Saboda haka to amma wutiri ake yin ta. Idan mutum ya yi ɗaya haka to ya yi a kai shine ka kwana akan wutiri. Yawwa, idan mutum ya yi wannan so ɗaya a sati ya ishe shi, ko mutum ya yi so ɗaya a wata, ko mutum ya yi so ɗaya a shekara, ba shi ba, ba ɗan da ya haifa ba, ɗan da ɗansa ma ya haifa ba zai talauci ba. Idan kuma Allah ya sa mutum ko da a rayuwarsa so ɗaya ya yi, to insha Allahu dai in dai da imani, wal fawa'idu fil aqaidi, da shi da waiwai sun yi haihata haihata. Idan wani ma ya je yana yi ma kulle-kullen yadda zai talauta ka ko ya yamutsa maka harkoki, ko kuma ya maka a dakatar maka da abubuwa, to in dai kana yin wannan, to duk sannan aka tashi cutar da kai a abin da ya shafi arziki, to sannan za ka ga Allah yana daɗa tunkuɗo maka shi, yana kuma daɗa baka buɗi. Saboda haka kowa ya ji kaɗan daga cikin abin da kuma za mu je in Allah ya kai mu za a je har ƙarshen ta aji da ayoyin da ta cika laƙad ja'akum ɗin nan. Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bara'atun, bara'atun, kuɓuta, minallahi, daga Ubangiji Allah, wa rasulihi, da manzansa, ilal ladzina ahadtum minal mushrikina, ta tabbata zuwa wannan da kuka alƙawartar na daga mushrikai. Duk wani abin da kuka shirya na magana alƙawari, to Allah ya kuɓuta, ba ruwan Allah da wannan. Shi dai Allah ta'ala da manzansa suna kan abin da suke a kai, amma na kafirai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuɓuta. Kaga an fara da abin da ba za a yi bismillah a kansa ba kenan. Allah da manzansa sun kuɓuta, saboda haka suna nan akan dai alkawari wanda yake lallai za a tsaya a kansa a kiyaye watannin alfarman nan. Fasihu, ku yi tafiya ku mushrikai cikin ƙasa, fil ardi arba'ata ashhurin, watanni guda 4 na alfarman nan. Duk inda za ku je ku juya ku tafi kuna amintattu, babu abin da zai faru da ku, domin wannan shine alkawarin Allah, kuma kan haka ake, ku yi tafiya. Wasu sun ce farkon wannan wato ainihin watanni guda hudun Shawwal ne, wasu kuma sun ce a farkonsa Rajab ne. Allah ya ce wa'alamu, ku sani ku wato ainihin mushrikai, annakum, haƙiƙa ku, gairu mu'jizillahi, ba masu iya gajiyar da Allah ba ne ga abin da duk ya so na yi muku na daga azaba. Amma ku je ku yi yawon ku, ku tafiyar ku, ba ruwan Allah ya kuɓuta, Allah ya bar ku, Annabi ma ya bar ku, ku je ku tafiyar ku, ku yawo a ban ƙasa, har ma watannin alfarman nan ga su nan a tare da ku, ku je ku yawo, ba abin da zai same ku. Amma ku sani abin duk da kuka aikata da abin da kuka yi na cutar da manzanni da kuma wato ainihin wulakantar da addinin Musulunci da Alkur'ani, to Allah zai damƙe ku, ba za ku kubuce masa ba, za kuma ku gajiyar da shi ba. Wa anna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah, mahuzil kafirina, mai kunyatar da kafirai ne, mai kaskantar da su a duniya da kisa da riba cewa ne, sannan ya wulakantar da su a lahira kuma da shigar da su wuta.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين، أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Wa'azanun, sanarwa kuma Ta tabbata minallahi daga Ubangiji Allah wa rasulihi da manzansa ilan nasi zuwa mutane. Yawmal hajjil akbar, ranar hajji babba, shine ranar yanka. Yawwa, nan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wahayi ga manzon Allah cewa kubutan nan ba ruwan Allah, ba ruwan manzo. Allah ya daɗa tabbatar da ita cewa lalle Allah ya kuɓuta da manzansa daga barin lamarin mushrikai, Allah ba ruwansa da su. To sanarwa ce ta daɗa bayyana daga Allah a ranar hajjin babba, shine ranar yanka, ranar babbar sallah kenan. Abinda ko Allah ya sanar cewa annallah haƙiƙa Ubangiji Allah bari'un kuɓutacce ne minal mushrikina daga barin kafirai mushrikai da kuma alƙawaruran da suka ƙulla, ba ruwan Allah. Wa rasuluhu, manzon Allah shi ma kubutacce ne daga barin ba shi babu su. Shine da wannan ta sauka wannan ainihin ayar da Allah tabaraka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar sallah babba ne cikin wato Mina, sai manzo Allah ya umarci Sayyidina Ali ya gewaya cikin jama'a ya daɗa sanar da kowa ya sani. Sayyidina Ali ya tashi yana gewayawa, amma ya fito ya taho ya baro Mina ya taho har Makka ma aka ce duk ya biya sanar, yana ɗawafi yana gewayawa yana faɗi Allah ya kuɓuta daga barin mushrikai da manzansa. Inna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Ba wani alkawari an warware, ba Allah ba kafirai, ba manzon Allah ba kafirai. Sai na Ali duk taron haji sai da ya bi ya faɗa ko a shekara kuma a taron Maka na wannan shekara haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci Sayyidina Ali. Wannan kuma cewar manzo Allah ya umarci Sayyidina Ali, Imam Bukhari ma ya rawaito shi kan cewa Sayyidina Ali ya kewaya ya kewaya ya kuma faɗi haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato fa in tubtum, idan kun tuba ku wato ainihin mushrikai daga barin kafirci, kuka dawo kuka yi tauhidi, kuka kadaita ni, kuka zama tare da annabi na Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, fa huwa khairul lakum, shine mafi alkhairi gare ku. Wa in tawallaitum, in ko kuka juya kuka ƙi yin imani da manzon Allah, kuka ƙi kadaita ni Allah, to fa alamu, ku yi sani, annakum haƙiƙa ku mushrikai gairu mu'jizillahi, ba masu gajiyar da Allah ba ne, zai damƙe ku, ku yi abin da kuka so na kafirci, amma zai kama ku. Allah ya ce da manzon Allah, bashirin lazina kafaru, yi wa waɗannan da suka yi kafirci, kaga ta hukumanci kenan, kai musu bishara bi azabin alimin, da samun gamuwa da azaba wacce take mai raɗaɗi, a bisa wa raɗaɗi a duniya da azaba. Za a yi yaƙi a karkashe su, masu rai za a kakkame su su zama bayi, a kuma lahira kuma za su je su shiga wuta. Alhamdulillah.